Rasulillah. Malam, mai tambaya na farko yake cewa, assalamu alaikum malam. Ya ce malam, ana cewa mutanen da suna da girman jiki, manya-manyan jiki. Ya ce amma ya ga wajen takun sawun Annabi Ibrahim kuma ƙanana ne, ya abin yake?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko dai abin da ake cewa suna da tsawo ba maganar girman jiki ba. Sai dai tsawon yakan iya sa mutum ya zama yana da girman jikin amma ba za a gane ba saboda tsawonsa. Sannan na biyu kuma yana gaba ka duba sosai ba ne da kace ƙarami ne. Ni dai da inda na gan shi ban gan shi ƙarami ba. Sai dai in kana nufin a yanda za ka suranta a ranka ba haka za ka gan shi ba, ƙila shi yasa ka gan shi cewa ƙarami ne. Amma wurin kafan tana da faɗi, saboda haka babba ne, amma dai ƙila ba yanda kai ka suranta a ranka ba. Sannan tsawon mutum, za ka ga wani mutum dogo ne amma ya ƙafafuwansa ‘yan ƙanana, tafin ƙafansa. Za ka ga wani kuma bayi da tsawo amma tafin ƙafansa suna da tsawo. Saboda haka kuma ba lalle ne wannan wurin ya nuna maka 100% ƙafar Annabi Ibrahim. Tunda inda ƙafar ya taka an zo an sa wani abu a gefe-gefen wannan wajen saboda kada wajen ya zamana ya abun nan, ya ɓalɓalce da gobe. Na'am.
Malam, wannan kuma yake cewa assalamu alaikum malam. Ya ce mutum ne ya karɓi aron kuɗi 18,000 akan ya yi noma, ya ce kuma zai ba da buhun shinkafa bayan noman. Wai wasu mutanen suna cewa wannan akwai riba a ciki, ya abin yake?
Ba wani riba a ciki. Yanzu ya sayi shi wanda ya baka 18,000 ya sayi buhun masara ɗaya a wurinka 18,000. Saboda haka sai ku sa ajali kuma ku faɗi wani irin buhu ne. In lokacin yayi dole ka bashi buhun shinkafa, sawa'un wanda ka noma ne ko wanda baka noma ba. Idan wanda ka noma yayi kyau ka samu ka bashi shikenan, in bai ba kuma ka je kasuwa ka saya ka bashi buhun shinkafa, shi buhun shinkafa ya sani a wurinka. Wannan shi ake cewa salami, kuma ba haramun ba ne, halal ne.
Malam, sai masu buƙatan addu'o'i, daga ciki akwai limamin wannan masallaci Malam Barkindo, Allah ya yi makanin shi rasuwa, uwa ɗaya uba ɗaya, da kuma ya dukkansu suna nema da a sa wayannan bayin Allah cikin addu'a.
To Allah ya ji kansu ya gafarta musu, sauran masu bukatan addu'a Allah ya biya musu bukatun su, ma Allah ya biya wani bukatun mu na alkhairi gaba ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. An yi kuskure mai. Ok, kanin mahaifiyarsa ne ya rasu da ya dukkansa, kanin mahaifiyarsa kawunsa kenan da ya dukkansa. To Allah ya ji kansu ya gafarta musu gaba ɗaya. Allahumma ghafir lahuma warhamhuma wa'afihima wa'fu anhuma wa akrim nuzlahuma wa wasi mudkhalahuma wa ghasilhuma bil ma'i wal thalji wal barad wa naqqihima min al khataaya wad dhunubi kama yunqqa ath-thawb al abyad min ad-danas. اللهم إن كان مسنين فزد في إحسانهما وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاتهما. اللهم اجعل قبريهما روضتين من رياض الجنة ولا تجعلهما حفرتين من حفر النيران. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.